Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya baje wani ɗan Wahabiya Salafiya Izala da ruwan hujjoji a wata tattaunawa da suka yi da tsakaninsu, inda shi wannan Wahabiyya ya fito ya ƙalubalanci Sheikh Abul Fatai Sani Attijani da cewa ai a littattafansu sai akwai aƙidar kowa Allah a ciki, sannan kuma dukkanin 'yan ɗariƙa sun yadda da wannan, inda insha Allahu za ku ji yacce ta kasance tsakanin Sheikh Abul Fatai Sani Attijani da shi wannan Bawahabiye Basalafe ɗan Izala a game da wannan tattaunawar. A yi
Za ka iya kawo littafi ɗaya da wani malamin ɗariƙan Tijjaniya ya ce mun yadda komai Allah ne, kowa Allah ne, ko kuma kawai wani ne kaga ya yi aikata haka?
Su yana nan cikin littattafan kuwa.
Karanto mun to, karanto mana, karanto mana. Mun baka dama, bari sarki zaki mu yi shiru, za mu sha karatu yanzu, alhamdulillah.
Ba malami ba ne, amma na ji malumman mu.
Yanzu kana da gurin ko babu gurin?
Abin nan ya sunan shi malam
Ka saurare ni, kana da gurin ko babu gurin?
Okay, wai ya ji malamin shi Baffa Hoto.
Ai tun da zuma yana neman kama kabara.
Shi ne na ce ka tsaya, yanzu kai nake tambaya. Kana da gurin da a littafin ɗariƙan Tijjaniya aka ce komai Allah ne ko babu? Kana da shi ko babu?
No, gaskiya ni ban da shi, amma gaskiya
To yanzu mu ɗauke ka a mazaunin kayi ƙarya har sai lokacin da ka kawo. Mu ɗauke ka a mazaunin kayi ƙarya har sai lokacin da ka kawo. Amma ni yanzu bari ka ga, bari, kana ji na ko? Kana ji na?
Ina jin ka.
To bari in ɗan shiga littafin Ibn Taymiyyah in karanta maka wani abu guda ɗaya. Sai ka bani ansa. Kana ji na?
Ai ni
A ya haƙuri, ya haƙuri, dole za ka tsaya ka ji wannan bayanin. Saboda abin da ka kawo ne zan karanta maka.
Shi ba ne fa. Shi ba almajiri ba ne. Shi tambaya yake.
Ya ni Ya
Ka gane?
Eh, wai shi tambaya yake, shi ba almajiri ba ne.
tambaya nake.
To kana ji?
Ni ba ma
Ka ji Ibn Taymiyyah ya ce, ka ji mai Ibn Taymiyyah ya ce cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na biyu, juz'i na uku afwan, shafi na 396. Ai ko kai almajiri ne zaka gane, kamar yanda kace wani ya gaya maka an ce a ɗariƙan Tijjaniya an faɗa, to ni ma barin gaya maka. In ka je sai ka ce to ya Ibn Taymiyyah yayi wannan abun, ka ji da kyau. Ibn Taymiyyah gashi ya ce faslun fasali wa qad yaqau ba'd man ghalaba alayhi al-hal fi naw'in min al-hulul aw al-ittihad, fa inna al-ittihad fihi haqqun wa batilun, lakin lima warada alayhi ma ghayyaba aqlahu aw afnahu amma siwa mahbubihi wa lam yakun dhalika bi dhanbin minhu kana ma'zuran ghayra mu'aqabin alayhi ma dama ghayra aqilin. Ka gane? Fa innal qalama rufi'a 'anil majnuni hatta yafiqa wa in kana mukhti'an fi dhalika kana dakhilan fi qawli rabbana la tu'akhizna in nasina wa akhtana. Sai ya je wajen ya ce wa hakaza kama yuhka anna rajulaini kana ahaduhuma yuhibbu al-akhar fawqa al-mahbubu fil yammi فألقى الآخر نفسه خلفه فقال أنا وقعت فما الذي أوقعك؟ قال غبت بك فظننت أنك إني. فهذه الهال تأتري كثيرا من أهل المحبة والإرادة في جانب الحق وفي غير جانبه. Sai can ƙarshe ya ce hadhihi alhal, ya ce fa in ya ce wa fi ghairi janibihi wa in kana fihi naqsun wa qat'un fa innahu yaghibu bi mahbubihi an hubbihi wa an nafsihi wa bi mazkurihi an dhikrihi wa bi ma'rufihi an irfanihi wa bi mashhudihi an shuhudihi wa bi mawjudihi an wujudihi fala yash'uru hina idhin bit tamyizi wala bi wujudihi faqad yaqulu Fi hadhihi al-hal ana al-haqqu aw subhani aw ma fil jubbati illa Allah wa nahwi dhalika, wa huwa sakranun biwajdi al-muhabbati alladhi huwa lazzatun wa sururun bila tamyiz. In maka a dunkule, Ibn Taymiyya ya ce ana samun mutum ya shiga cikin halin hululi da ittihadi. Ma'ana hululi, ka ce Allah ya shiga jikin bawa, ya sauka jikin bawa, ko ya sauka a jikin halittansa. Kana fahimta na da kyau malam, kana ji na?
Ina malam, kana ji sa ko?
Kana ji na?
Eh, muna ji ne.
Eh, yana ji.
Yawwa, ko ka ce Allah ya sauka a jikin bawa, ko ka ce Allah sun zama ɗaya da bawa. Ibn Taymiyya ya kawo hikaya, ya ce kaman wani shi da abokinsa suna tsaye a bakin ruwa, abokin sai ya faɗa cikin ruwa, ɗayan ma sai ya faɗa. Da ya fito da ɗan uwansa sai ya ce ni faɗawa ne, kai kuma me ya jefo ka bayana? Sai ya ce na zaci kai ni ne, da ka faɗa ni ma kawai sai na faɗa, ma'ana ni da kai mun zama abu ɗaya. Ibn Taymiyya sai ya ce to ana samun mutum ya shiga cikin wani hali da zai kawar da hankalinsa da tunaninsa. Idan ya shiga cikin wannan halin sai ya ce anal haqqu, ni ne Allah, au subhani, ko ya ce tsarki ya tabbata a gare ni, au ma fil jubbati illa Allah, ko ya ce babu komai a cikin rigana sai Allah, ma'ana ya zama Allah. Ya ce wani hau zalika, ya ce da kuma maganganu irin wannan. Ya ce amma wa huwa sakaranun, wannan mutumin yana cikin maye ne bi wajadil muhabbati, da giya ta soyayya, soyayyar Ubangiji ne ya jawo shi ya ce shi Allah ne. Ya ce allazi huwa lazzatun, wanda wannan soyayyar lazzatun jin daɗi ne, soyayyar da ta jawo ya ce shi Allah ne. Ya ce lazzatun jin daɗi ne, wasu rurin farin ciki kuma yake ciki lokacin da ya ce shi Allah ne, amma bila tamyizin, baya iya bambance abubuwa, baya iya bambance shi bawa ne ko shi Allah ne. Me ra'ayinka kan wannan magana?
Duk abin da kake karanto, malam, akwai malumman musalafawa suna cewa kamar duk abin da kake karanto ba gaskiya ba ne.
To yanzu ni ma in na fito na ce malamin ka salafawa abin da suke karantawa ba gaskiya ba ne, ya waye mai gaskiya kenan?
Da ku
Ya haƙuri, ya haƙuri mana, Malam Adam, saurara ka ji, karkata da hayaniya. Abin da nake nufi wannan yanzu na buɗo na karanta.
Malam,
Kai ka bugo kai min tambaya, malamanka ba su suka bugo suka yi min tambaya ba, haka ne? Inda malamanka suna da hankali su sai su bugo. Tunda ba su bugo ba yanzu ni kai na sani, kai ka bugo kai tambaya, na karanta maka. Tunda kai tambaya na karanta maka, menene hukuncin wannan abin nake tambayan ka?
Don sabida tunda ainihin malumman mu suna
A'a, haka bar batun malaman ku yanzu, malamin ka ya bugo? Malamin ka ya bugo?
A'a, shi ba malami na ba.
Tunda bai bugo ba, malamin ka da bai bugo ba ya san in ya bugo me zai tarar. Abinda nake tambayan ka, kai yanzu kai ka tarri aradu da ka kuma yi wa Tijjaniya ka lizimta musu kace a littattafansu suna faɗa. Na tambaye ka ka kawo littafi baka kawo ba. Ni kuma yanzu na buɗe littafin Ibnu Taymiyya na karanta maka, gashi mutum yana cewa ga fassara yar gwari-gwari, ana ni alhaqqu Allah ne, au ko kuma subhani tsarki ya tabbata gare ni, au ko kuma mafil jubbati cikin rigan nan tawa ba komai illallah sai Allah. Duk malaman duniyar salafiya ba su isa su fassara sabanin yanda na maka wannan gwaru-gwarin ba, haka abin yake. Ko su ne shedan ya yi musu mukami a fadar haka za su fassara. Kuma Ibnu Taymiyya ya ce wannan cewan Allah din ya ce lazzatun wa sururun bila tamyizin, jin daɗi ne da farin ciki. Baka isa ka kauce ba, abin da ka lankayo min ne na naɗo jelattar waɗan ya koma bakinsa, sai ka yi bayani kafin in warware ka. Kai baka kawo min a littattafan Tijjaniya ba, in kawo maka a littafin ku kuma ka dinga kauce kauce malaman ka ba malaman ka ba ne suka bugo, kai ka bugo yanzu. Tsuntsun da ya jawo ruwa shi ruwa kan doka, ba inda zaka motsa. Me yasa haka ya zama haka? Me hukuncin Ibnu Taymiyya? Imma Ibnu Taymiyya ya zama arni kamar yadda kake so ka arnantar da yan Tijjaniya, imma kuma a Ibnu Taymiyya yana da mafita. A malaman mu sun ce ba daidai Abul Fati ka fassara ba, to ni ma malaman ku ba daidai suka fassara ba, sai ya zama na yayi kenan. Sai ka yi yaya? Sai ya zama na malaman ka su kadai ne mai gaskiya, ni kadai ne makaryaci?
Idan su abin nan, if we want actually, then
If you want what?
Ba ka yadda ku zama ku tattauna.
Yanzu kai da ka zo ne, ba gashi kai ka zo ba, shi malamin kan da yake so yake abin nan, me yasa ba zai bugo ba? Wai ba gashi nan ba aka rubuta ba ne wanda duk yake bukatan abu ya bugo yanzu? Me yasa bai bugo ba? Shi malamin naka ko malaman naka gaba ɗayan su me yasa ba su bugo ba? Su bugo mana. Ya ba su bugo ba sun yi bayani, kai kuma kake so ka shigo maganan da mutumin da baya nan ka shigo da shi. Ni yanzu ban san wani malamin ka ba, kai na sani. Kai ka bugo kuma kai zaka yi bayani, kai zaka kare. Dan haka maganan nan da kake faɗa ban sani ba ma kila ƙarya kake. Da gaske malaman kun sun faɗa ko ba su faɗa ba, Allahu alam. Ni yanzu ban sani ba, a bakin ka na ji. Tunda kai a bakin ka na ji, kai zaka kare.
Na'am, idan kana son kai gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Ai, particularly na iya baka namban malamin mu.
Wai yanzu kai da kake wannan maganan, in tambaye ka, wannan program din da aka sa yanzu akwai namban kira ko babu, ko ba namban kira? Akwai namban kira ko ba namban kira, Mala Adam?
Akwai shi kuwa.
To me yasa ba su bugo ba wai? An hana wani ya kira ne banda wani? An ware an ce wane ya kira kar wane ya kira? In an ware kai me yasa aka baka ka kira? To yanzu ka bar batun malaman ka, kai yanzu nake so ka kwaci kanka. Yanzu ka kaddara kafin malamin kan ko ma su waye malaman kan ko ma ina suke su ji wannan maganar, ka je ka kai ƙara na su bugo. Meye matsayin Ibn Taymiya yanzu gaya min. Daga baya in ka je sun warware ma sai ka dawo ka gaya mana. Yanzu wannan abin da na fassara maka, meye matsayin Ibn Taymiya?
To shai da
A ban shi sarki zaki sai ya faɗa meye matsayin Ibn Taymiya, ya faɗa mana. Mala Adam. Mala Adam.
Malam Adamu ya sauka.
To sarki zaki.
Na.
Abu ne mai sauƙi, suna wahalar da kansu. Suna wahalar da kansu. Malami na wane, malami na wane. Program ɗin nan available, ga nan ba available. Shi su malaman naku in sun yadda da kwanjin su, su bugo mana. Haka ake yi. Kai yanzu kila malamin ka shine yake ganin daraja ta hatta kai ya kima ta yayi magana a kaina. Amma wataƙila ni ban san shi ba, ban san waye shi ba. Ko kuma kila in na san shi na raina kasuwarsa, ina ganin daraja ce ne magana a kansa bai kai ba. To ni ne zaka sa ne magana a kansa? Gani nan available, na fito filin yaki, sai kana ce min a'a wallahi dai ka je gidansa ka same shi. Ya zo ya tarar da ni dai. Kuma namban nan available a buɗe take, ba ce wani ya bugo kar wani ya bugo ba, kowa ya bugo.
A nan ba mu ajiye.
Yacce tattaunawa ta kasance kenan tsakanin Sheikh Abul Fatai Sani Attijani da shi wannan Bawahabiye Basalafi ɗan Izala, a yayin da ya bugo waya yake ƙoƙarin ƙalubalantar Sheikh Abul Fatai Sani Attijani akan cewa 'yan Tijjaniya suna da wannan aƙidar ta cewa kowa Allah ne. An ji yacce ta kasance. Dama tun ba yanzu ba 'yan Izala da yawa suna ta ƙalubalantar 'yan ɗariƙa da wannan mummunar kalma, duk da cewa malamai daban-daban sun sha fitowa suna barranta ɗariƙar Tijjaniya da wannan mummunan zargi da 'yan Izala suke masu, amma har zuwa yanzu har yanzu suna ci gaba da laƙana musu cewa suna da aƙidar kowa Allah. To yanzu ga yacce ta kasance tsakanin wannan kaɗai ma ya ishi hujja. Ya ce akwai, an ce ya kawo littafi inda yake nuna akwai, ya kasa, kuma ƙarshe an karanto abin a cikin littattafansu. Allah ya kyauta.